Yadda za ka yi amfani da WhatsApp guda ɗaya, account guda ɗaya a wayoyi har guda huɗu. Kai tsaye za ka shiga cikin WhatsApp ɗin da baka taɓa rijista da shi ba, kana shiga sai ka danna agree and continue, sai ka danna gurin ɗige-ɗige guda uku nan, sai ka danna link device. Bayan kai haka, to za ka tafi ka ɗauko ɗaya wayar taka, sai ka yi ƙoƙari ka scanning. Farko dai ku sani ina yin wannan abu ne da wayata ta Android da iPhone. So kai tsaye zan shiga cikin wayar iPhone ɗina wadda a cikin WhatsApp ɗina yake, wanda nake amfani da shi ko nake chatting. So kai tsaye zan shiga cikin WhatsApp ɗin. Kamar yadda kuke gani, zan ƙoƙari in shiga in nuna muku yadda abin yake. So idan na shiga cikin iPhone ɗina, zan ƙoƙari in buɗe WhatsApp ɗin da nake chatting da shi, sai in danna gurin da aka shiga settings, aka nuna setting. Idan na shiga settings, sai in ga inda aka sa link device, sai in shiga, sai in danna link device. So yana buɗewa zai buɗe min kyamarar wayata ne. So zan yi ƙoƙari in shiga in saita daidai gurin code ɗin nan na wayar Android ɗina. So ina saita zai connect. So a wannan yanayin za ku ga duka abubuwan da nake chatting da su a wayar iPhone ɗina zai yi kwafi ko kuma ya transfer zuwa Android, wanda hakan zai sa duk abin da yake cikin iPhone ɗina za ku gan shi a nan. Kuma za ku ga a iPhone ɗina an sa connected to Android a gurin link device. Sannan za ku ga a nan ina da chatting guda ɗaya ne wanda na yi amfani da shi na sa Abba 4K Tech. So kamar yadda kuke gani, gashi nan a wannan wayar Android ɗin ma duk ya nuna abu iri ɗaya ne. So ta wannan hanyar abin za ku connecting. Sai kuma abu na gaba wanda yana da matuƙar amfani ka sani a wannan yanayin da aka ba da wannan damar shine wayar da kake chatting da ita, za ka shiga gurin setting ko da yaushe. Sai idan ka shiga setting, sai ka shiga inda aka sa link device. A nan za ka ga duk wani waya da ta yi connecting da wayarka. Musamman zai iya yiwuwa wani ya ɗau wayarka ba tare da sanin ka ba ya ƙoƙari ya linking. So da ka shiga, in ka ga baka yadda ba, sai ka danna log out ɗin nan. Kana dannawa, duk wanda ya ƙoƙarin connecting da WhatsApp ɗinka ko ya bibiye ka ko kuma ba da izinin ka ba zai fice. Kuma ko da yana amfani, za ku gani a waya a nan ya sa "you have been logged out", ma'ana yana nufin na toshe kafar duk wani wanda zai bibiye ni ko wanda ya bibiye ni ba tare da sani na. So wannan hanyar, wannan abin yana da matuƙar amfani ka kiyaye, musamman a yanayin da ake ciki, kar wani ya ɗau wayar ka kawai ya je connecting da wayar ka baka sani ba. Na haka ku manta da liking ɗin bidiyon nan da sharing ɗinta domin yan uwa da yawa su amfana, da subscribe da channel ɗina. Nagode.